Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta kama tare da tsare wani saurayi da budurwansa da kuma wasu akalla mutane biyar da aka zargi da laifin kisan gilla ga wani Abba Abe da ke anguwar Gidan Haki da ke tsakiyar birnin
Sokoto.
Abba Abe, wadda mataimaki ne ga musamman ga tsohon gwamnan jihar kuma ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya Aliyu Magatakarda Wamakko, ya kuma gamu da ajalinsa ne a daren Alhamis washegarin Juma'ar da ta gabata. Wasu majiyoyi masu kusanci da marigayin sun shaida wa sashen Hausa na Muryar Amurka cewa an zargi tsohuwar budurwarsa ce ta hanyar haɗa baki da sabon saurayinta suka sace Abe, inda daga ƙarshe suka kashe shi, suka kuma jefar da gawarsa a kan titin Sokoto zuwa Durbawa da ke yankin ƙaramar hukumar mulki Gwale. A cewar majiyar, budurwa mai suna Fatima Binta Ruskuwa ta yi soyayya da marigayi Abba Abe, inda har suka yi aniyar aure a tsakaninsu. To sai dai kuma daga baya sun rabu tun kafin a kai ga yin auren, inda Fatima ta kuma yi sabon saurayi mai suna Umar Abubakar. Fatima da sabon saurayinta Umar sun yi kudirin aniyar aure, to amma kuma tana fuskantar matsalar rashin kuɗi, shine ta yi tuntuɓe tsohon saurayinta Abe domin ya taimaka mata da kuɗi za ta yi aure, a cewar majiyar. To amma Abe ya nuna mata cewa bai riƙe da kuɗi a lokacin, lamarin da ya sa ta shirya da sabon saurayinta domin su sace marigayin su kuma nema ya biya kuɗin fansa, majiyar ta ci gaba. Majiyoyin sun bayyana cewa Fatima ta kira Abe ta wayar salula a dare na Alhamis, inda ta buƙaci su haɗu a wani kan titin sayar da kayayyaki da ke anguwar Mabera. Da ya je sai ya tarar da ita da wani saurayi wadda ta ce masa ɗan uwanta ne. Ta buƙaci da ya kai su wata anguwa, bayan ya ɗauke su a motarsa ya kai su wani lungu ya aje su. Yana ƙoƙarin fitowa da baya ne sai ya ga wata mota ta rufe shi ta baya. Nan take kuma sai wasu suka fito riƙe da bindigar kerar AK-47, inda daga nan ne suka yi awon gaba da shi. An tsinci gawar Abba Abe washe gari ranar Juma'a bayan da aka sace shi. Sai dai kamin nan rahotanni sun bayyana cewa Abe ya yi ta kiran wasu mutane da yake hulɗa da su a daren da aka sace shi, yana neman su bashi aron kuɗi naira miliyan 2 domin ya fanshi kanshi daga masu satar mutane. To amma ba inda aka dace da samun kuɗin. Bincike ya nuna cewa waɗanda ake zargi sun buƙaci ya biya naira miliyan 2 bayan sun gane cewa bai da kuɗi a asusun bankin da suka bincika ta wayar salularsa. To sai dai a cewar wata majiya, sun yanke shawarar kashe shi ne bayan da suka kasa samun kuɗi a hannunsa ta hanyar kakkarya gaɓoɓin jikinsa da kuma taka shi da mota. Wata majiya ta kusa da 'yan sanda ta ce an sami cafke Fatima ne ta hanyar numban wayar salularta, wanda ita ce ta ƙarshe da ta yi ta kira shi a daren da lamarin ya auku, wanda hakan kuma ya kai ga kama saurayinta Umar da wasu mutane biyar. Marigayin Abba Abe yana da aure da 'ya'ya biyar. Yanzu haka kuma 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin, a yayin da rahotanni ke bayyana cewa wasu daga cikin waɗanda ake zargi suna asibiti sakamakon raunin harbin da suka samu a lokacin musayar wuta da 'yan sanda sanda ake ƙoƙarin kama su. Tuni kuma aka yi jana'izar marigayi Abba Abe a masallacin Shehu Ɗan Fodiyo da ke Sokoto. Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama.